Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne da nake so in yi akan abubuwan da suke faruwa a ƙasanmu ta Najeriya, a garin Kano, a kwana 2 zuwa 3 nan, game da wani mai wa'azi da'iya da wasu kalmomi suka fito daga wajensa, wanda duk wanda ya saurare su zai ji cewa ba a kyauta ba, wadda kuma wasu da yawa suka fahimci hakan a matsayin zagi ga janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bibiyi abubuwa mabambanta a kai, na ga yadda wasu malamai musamman sufaye suka kai koke zuwa ga gwamnatin jihar Kano da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, da kuma koke da ɗaya ɓangaren Wahabiyawa suka kai da niyyar kariya ga shi wannan malamin da ake tuhuma. Sa'an nan da kuma cece-kuce da mutane suke ta yi a kai. Daga cikin babban abin da yake mini zafi, yake mini ƙunci game da da'awa a Najeriya, musamman da Allah ya sa ina da ido akan yadda da'awa take tafiya a ƙasashe daban-daban na duniya. So ina jin zafi sosai ta yadda babu wani ɓangare a duniya da za ka ji kullum ana cece-kuce akan zagin janibin Manzon Allah in ba cikin Hausawa ba. Hausawan da suke da shaidan soyayyar Manzon Allah da nitsewa cikin soyayyar Manzon Allah da ganin girman Manzon Allah. Amma a cikinsu ne aƙalla kusan shekara 3, 4, 5 kullum ake cece-kuce, wane ya zagi Manzon Allah, gwamnati ta zo ta ɗauki mataki, bai zagi Manzon Allah ba, na yau daban na gobe daban. A shekara ɗaya sai wannan ya faru kusan sau uku. Yanzu a wannan satin kawai kusan biyu suka faru, ɗaya a Bauchi, ɗaya a Kano. So shi mas'aloli irin waɗannan a cikin Hausawanmu na yanzu suna da wahalan sha'ani, saboda mas'aloli ne da ake shigansu ake tattauna su ta hanyar ɓangaranci. Duk wani wanda kes ɗin ke da alaƙa da shi, to za ka ga abin ya koma tsakanin maƙiyansa da abokan tafiyarsa. Abokan tafiyarsa ba za su iya ganin kurakuransa su yadda ya yi kuskure ba, su ganar da shi kuskuren nasa, su yadda a ladabtar da shi akan kada ya sake. Hakanan su kuma maƙiyansa za su girmama abin, su faɗaɗa shi, su kai shi inda bai kai ba, ta yadda ɓangare biyun duka ba za su iya fahimtar juna ba. So duk wani wanda ka ga ana cece kuce a kan ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga na baya har yanzu, in dai za ka sa adalci ka duba abin da ya faɗa da siyaƙin da ya faɗa, sai ka ji cewa bai kyauta ba, abin da ya bai dace da janibin Manzon Allah ba. Ko da ka yi ƙoƙarin yin masa uzuri ka ce abin da ya yi ba zagi ba ne, amma sai ka samu natsuwa a zuciyarka cewa abin da aka yi bai kyautu ba, bai dace a yi haka a ɓangaren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So shi Bahaushe na da wani karin magana da yake cewa da na gaba ake duba zurfin ruwa. Shi dai addini a arewacin Najeriya ba da mu aka fara ba. Da'awa a arewacin Najeriya ba yau aka fara ba. Rigima a cikin Musulunci da harkan da'awan Musulunci ba yau aka fara ba. Da'awan sufanci ba yau ya zo, ba sabon abu ba ne a arewacin Najeriya. Da'awan wahabiyanci shi ma ba sabon abu ba ne, aƙalla yana da kusan shekara 40 an san shi. So yana da kyau ya kasance masu da'awan yanzu su rinƙa kallon na gabansu, kowa yana da magabaci. Yanzu shi wannan wanda ake tuhuma, shi wato Malam Lawal Triumph, akan yayi rashin kyautawa a janibin Manzon Allah, yana da na gaba.
Na tabbatar ma cewa yana kallon Malam Abubakar Gumi a matsayin jagora magabaci a wurinsa. Yana kallon Malam Jafar a matsayin jagora magabaci a wurinsa. Waɗannan guda biyun kawai da na faɗi, kowanne daga cikinsu yanzu ba za ka rasa rikodin ɗin karatuttukansa da wa'azinsa da da'awarsa ba sama da awa 100. Wanda yanzu in aka ce ka bibiye su ka samo wani minti ɗaya da ya wani magana da Hausawa suka ji zafi suka ce ya yi rashin kyautawa a janibin manzan Allah ko ya yi zagi a janibin manzan Allah da har aka yi cece ku ce a kansa, zai wahala ka samu. To dan Allah bai kyautu a ce bakin ƙoƙarinsa wajen koyi da waɗannan magabatan nasa ba. Na'am, da'awa da wa'azi na ɓangaren wahabiyanci da salafawa zai wahala ka ce ka raba shi da zafi, ka raba shi da zagi, ka raba shi da cin mutunci da kausasa harshe. Idan ka ce za ka cire waɗannan abubuwan a da'awan salafanci, kaman ka sare jijiyan ne, kaman ka rusa su ne. Ba zai taɓa yiwuwa, zai wahala ba wahabi ya iya da'awa ba tare da ya ci mutuncin waɗanda yake saɓani da su ba, ba tare da ya kausasa harshe a kansu ba. Shi yana ji a zuciyarsa cewa hujjarsa ba ta da ƙarfin da za ta gamsar da masu saurare, sai ya sa kausasawa, sai ya sa wani abu na cin mutunci sannan saƙon zai isa. Yanzu misali akan hadisin da shi Malam Lawan ɗin ya magana a kai, dubban malamai sun yi magana a kansa, sun faɗi irin ra'ayi irin nasa. Mutane da yawa sun magana a kai, sun ce bai inganta ba, sun ce baya da sanadi, sun ce mai rauni ne, wasu sun ce maudu'i ne. So amma sun gamsu da su faɗi wannan hukuncin ba sai sun wuce gona da iri sun yi irin abin da Malam Lawan ɗin ya yi ba. To me zai hana ya ɗauko kawai ya yi irin nasu faci ba sai ya yi amfani da wannan uslubin ba? So ma'ana kira na a nan da abin da nake faɗakarwa a nan, ɓangaren sufaye muna da magabata a harkan da'awa da gwagwarmayan kira zuwa ga musulunci da koyarwa da kira zuwa ga sufanci, ba mu da na kusa balle na sama da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ga yanan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ka dubi yanda yake wa'azi da salon wa'azinsa da abin da yake amfani da shi. In kai sufi ne baka da wani wanda za ka ɗauke shi ƙuduwa a wajen da'awa da yaren Hausa kamar sa. Idan kai kuma ba wahabiye ne, ina ga baka da kamar Malam Abubakar Gumi. Ka duba duk yadda suka yi da'awarsu. Na'am, sukan yi zafi, amma ba za ka ji kalman zagi in uwarka ta haife ka da jini, idan kaza kaza in ka haihu, mutumin banza, mushrikin banza, arnan banza, ɗan kaza, ɗan bid'ar, duk wannan language ɗin da yanzu ake amfani da shi ba ka samu a wurinsu ba. Shi kuma idan kausasa harshe da zagi da rashin mutunci ya zama maka jini, ya zama maka jini, sanda za ka wuce ke amfani da kalman da bai dace a janibin manzon Allah ba, ba ma za ka sani ba. So shi babban abin da ke faruwa abin takaici, yanzu su ɓangaren Malam Lawal ɗin su iya yadda da cewa ya yi amfani da uslubin da bai dace ba, kalman da ya faɗa bai dace ba, abin da ya faɗa muna tare da shi, wannan hadisin bai da asali, bai da isnadi, maudu'i ne, amma kalman da ya faɗa wanda ya kawo sunan dabbobi ko tumakai a siyakin magana akan wannan janibin bai dace ba, bai kamata ba, kuma ba ma tare da shi akan wannan kalman. Muna jan masa kunne akan cewa sanda yake magana akan janibin manzon Allah ya tashi harshensa, ya san me ya kamata ya amfani da shi. Musamman yanzu halin da al'ummarmu take ciki na ana jirace da wani abu ya fito a bakinka a fassara shi da cewa ka zagi manzon Allah. 'Yan izala suna neman duk wani sufi wanda yake faɗe a saurare shi, wani abu ya fito a bakinsa wanda za su fassara shi da cewa ya zagi manzon Allah. Haka su ma ɓangaren sufayan, duk wani wanda ya kai ya faɗa a ɓangaren wahabiyawa ana jirace da ya faɗi wata kalma da za a iya fassara ta da cewa ya zagi manzon Allah. Halin da ake ciki kenan. To ko da ba babin tsoron Allah ba, ba babin ganin girman manzon Allah ba, dan masu neman ta cewa a kanka ka tsarkake harshenka, ka rinka duba me ya kamata ka ce, me bai kamata ka ce ba. Ka rinka ƙoƙari kana wa'azi, sanda kake wa'azi kai ƙoƙarin ya zama baka fita cikin hayyacinka ba, ka san me kake faɗi.
So abun kunya ne, abun kunya ne a ce a arewacin Najeriya ba za a yi wata 3 ba sai kaga an ɗauko wani mai hawa mimbari ko mai wa'azi an ce ya zagi manzan Allah, wasu na tare da shi, wasu na kare shi, har a ce za a zo a yi muƙabala akan wannan. Abun kunya ne, abun kunya ne. Wanda gaba ɗaya ni irin waɗannan abubuwan sun faru, sun faru, ina bakin ƙoƙarina na ƙaurace ma maudu'in saboda ba na son ko kalma ta wata fito a kai. Amma wannan ban san me yasa na ji, musamman daga cikin abin da ya ƙarfafe ni na kasa haƙuri sai da ne wannan maganan, da na ji tawagan ɓangaren Izala da suka je wurin gwamnati, sakataren gwamnati, suna ƙoƙarin kare shi Malam Lawal ɗin, da na ji ɗaya daga cikinsu yana cewa duk abin da shi Malam Lawal ya yi bai fita daga koyarwan alkitabu wa sunna ba, kuma duk ahlus sunna suna tare da shi. Wanda ya kamata a ce ya bambance abin da ya faɗa wanda suke tare da shi da wannan kalman da ake ba ta fassara ya yi rashin ladabi ko ya yi cin zarafi ko ya yi zagi ga janibin manzan Allah na amfani da kalman dabbobi a siyakin da ya faɗa. Wanda a can kwanakin baya wannan marigayi ɗan Baucin nan da ya irin wannan yake cewa bai da buƙatan wane, bai da buƙatan wane, ko kai ko kaza bai da buƙatan wane. An samu wasu da yawa daga cikin wahabiyawan da suka ce ba sa tare da shi akan uslubin, uslubin bai dace ba. Saƙon da ya faɗa haka ce aƙidarsu, amma uslubin bai dace ba. To a lokacin ƙila sun yi haka ne saboda shi marigayin na Bauchi yana da rigima da su, ma'ana su ma suna da ƙulli da shi, suna da rigima da shi, shi yasa suka yadda suka ba shi laifi. Amma shi kuma wannan Malam Lawal ɗin da ba irin wancan na Bauchi ba ne, amma yarda cewa uslubin da ya yi ɗin ba a tare da shi, ba a iya karɓan hakan ba. Shi dai abin da ke tare, na ji daɗin abin da suka faɗa na cewa yana da kyau ya zama gwamnati ta sa dokan hana wani ya fito social media ya tuhumci wani da cewa ya zagi manzon Allah, sai dai in kana da ƙorafi akan wa'azin wani a kai ma majalisar malamai, wata majalisa ta ilimi, ka kai ƙorafin a duba abin da ya faɗa ya kai a ce mai zagi ko bai kai ba, in ya kai gwamnati ta ɗauki mataki. Duk da yin haka a ƙasa irin Najeriya yana da wahala. Yana da wahala a sanda mutum ya faɗa abin da bai dace ba, ka ce mutane ba za su faɗa albarkan bakinsu ba, ba su yi magana a social media ba, sai dai su je su kai ma gwamnati. Wannan abu ne wanda ba mai yiwuwa ba a halin da Najeriya take ciki. Amma dai yanzu halin da muke ciki a Najeriya, duk inda ka ji an ce fa yanzu a cikin Hausawanmu wani ya yi rashin ladabi ga manzan Allah ko ya yi zagi a janibin manzan Allah, za ka samu wai yana daga cikin malaman addini, yana hawa mimbari ya huɗu ba, yana zama ya ba da karatun addini a ansa. So idan ya zama wannan matsalan, wannan tuhuman a wurin malaman addini ake samu, don me ba za su rufe ƙofar ba? Duk abin da za ka faɗa a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tace, ka tsaftace harshenka, ka zaɓo abu mafi kyau. Wannan koyarwan addini ne. Ka bi duk littafin da kake so na tafsiri a ƙarƙashin faɗin Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Ka bi, zaka ga cewa a cikin maganganun da aka yi a ƙarƙashin ayan akwai wajabta ma musulmi in zai magana akan manzan Allah ya zaɓi abin da zai faɗa, ya tace abin da zai faɗa. Ba zai taɓa yiwuwa ba ko mu sufaye mu daidaita lafazan da muke faɗi a janibin Shehu Ibrahim Inyass ko Shehu Tijjani da abin da za mu faɗa akan manzan Allah. Dole na manzan Allah ya danna nasu ya fi nasu, ba za mu daidaita su ba a wurin yabo da girmamawa. Amma ku da kuke da ƙulli da ƙiyayya da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, in za ba ku faɗan alkhairi a kansu, amma a sanda kuka kama sunansu za ku zage su, za ku ci mutuncinsu, sai ku saka sunan manzan Allah a ciki. Wani irin lissafi ne? Wani irin lissafi ne? Wani irin addini ne? Wani irin imani kuke da shi game da manzan Allah? Taba'an ba da kowa ake ba. Masu wanda yake hawa mimbari ya wa'azi daidai gwargwado, ko bai kai inda ake so a kai ba, ya je makaranta. To a rufe wannan ƙofar ɓanna, a rinka tace harshe. Har yanzu ga yanan muna da malamai masu wa'azi waɗanda sun shekara 40 suna wa'azi kuma da ransu, a ɓangaren sufayen da ɓangaren wahabiyawan suna nan a cikin Hausawa. Ka samo wani kalma ɗaya da za ta iya ɗaukar ma'anan Zagi ko suka da janibin manzan Allah. Don me ba za mu koyi da takonsu ba? Allah shi gyara mana. Shi daga cikin akhlaq da abin da ya dace a harkan ilimi, dukkanin wanda ya yi wani kuskure na ilimi wanda kuskuren ke da alaƙa da kotu ko gwamnati, to in dai an tura ma gwamnati abin, kamata ya ƙyale gwamnati ta yi aikinta, ta duba me ya dace. Ni dai kam abin da na ji, ina da yaƙinin cewa shi malamin abin da ya yi bai dace ba, bai dace a yi amfani da shi a siyaƙin magana akan manzon Allah ba. So wannan abin ya kai a kira shi da zagi ko bai kai ba, wannan majalisar malamai wanda gwamnatin Kano za ta dogara da su shi ya kamata su yi wannan aikin. Kuma musamman malamin nan duka ko wata 3 ba a yi ba, ya zo ya ma wani hadisi fassara da bai dace a yi amfani da shi a janibin manzon Allah ba, na ƙoƙarin jingina ƙwarƙwata kai tsaye ba tare da tawili ba, ba tare da kwaskwarima ba zuwa ga janibin manzon Allah, wanda aka yi ta cece ku ce a kansa, wanda masu kare shi malaman izala suka fito suka ce ya faɗi maganan ne a ƙarƙashin yimma masu cewa ƙur'ani kaɗai suke bi raddi, ba shi ya faɗa ba, ya hakaito maganan su ne. Wanda kuma duk wanda ya bibi ƙadiyan ya san abin ba haka ba ne, saboda lokacin hal na ga inda ya ɗauko littattafai yake cewa a zo a titsiye shi, zai nuna inda ya ga an fassara hadisin da cewa annabi na da wannan abin da ya faɗa, cewa gashi ga ma littattafai shirye yake a titsiye shi. Amma a ƙarke ne da ya farka ko aka ba shi shawara, sai aka tafiyar da maganan da cewa ya hakaito maganganun masu cewa ƙur'ani kaɗai suke bi, ba wai shi ne ya faɗi maganar ba. So kaga wannan in da abun nan ya kamata jagororin izalan su zaunar da shi, tunda abun nan ba shine na farko ba, kafin nan an yi wani an tsallake, an yi wani an tsallake. To wannan yana da buƙatan ya samu wasu watanni ya ma kansa bita kalmomin da yake amfani da su na janibin manzo Allah. Me yasa ba a masauran haka? Kai ka san dai ba zai yiwu ka ce wai ƙiyayyen da ake masa yafi, wai in 'yan ɗariƙa suna da kulli da shi ka ce sun kullin da suke masa yafi na kowa. Akwai wanda suke da kulli da shi yafi haka, akwai wanda suke da kulli da shi sama da haka. Me yasa shi ba ya masa hakan ba? Wa sallallahu ala nabiyil karim.